A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan mafarkai ne guda huɗu masu wahalar yiwuwa, masu wahalar yi. Wato ba kowa ke samun damar yin su ba. Dukkan su mafarkai ne na alkhairi wanda ake fata, ake ijtihadi, ake addu'a, ake roƙon Allah kan a samu damar a yi wa'annan mafarkai. To amma kuma ba kowa ke samun damar yin su ba. To wanda muka yi a ciki Allah ya maimaita mana, wanda ba mu yi ba kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu samun katari da yin su. A mafarki na farko, mafarkin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan mafarki ne da ba kowa da kowa yake samun damar yin sa ba sai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su Allah yake wa baiwa da wannan tagomashi mai girma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wanda duk ya ganni a bacci da gaske ni ya gani. Yace wala yatamathalu shaytanu bi, shaytan baya kama da ni. A wani hadisin ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqadha, wanda ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke, shaytan baya kama da ni. Saboda haka shi wannan mafarki, kamar yadda muka sha faɗa, mafarki ne mafi alkhairin mafarki, kuma wanda duk ya gani wato shi da tsiya an rabu, kuma yayewa ce ga mai damuwa, waraka ce ga mara lafiya, yalwa ce ga wanda yake cikin ƙunci, cimma buri ne ga wanda yake kai kawo cikin cimma wani buri, biyan buƙata ce ga wanda ya sa wata buƙata a gaba yake ta kai kawo a kanta, wato samun matsayi ne gurin Allah, samun kusanci ne, samun gafara ne ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan duk mafarki, wannan duk alkhairai da wasun su ma wannan mafarki yana ɗauke da shi, shi yasa ba mafarki irinsa. Bayin Allah da yawa sun kira ni sun mun bayanai kan irin yadda suka yi wannan mafarkai mai alkhairi, wanda ni na sani bayin Allah magabata idan suka yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rubutawa suke wallahi saboda muhimmancin abin. A Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in an duba farkon tarihinsa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, za a ga cewa idan ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rubutawa yake saboda muhimmancin abin, rubutawa yake, duka suna nan yana rubuce da su. Saboda haka lallai lallai mafarki ne ba irinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana katari mu ta yin wannan mafarki. A na biyu, mafarkin Sayyida Fatimatu Zahra, Allah ya ƙara mata yadda. Mafarki ne wanda shi ma dukkan abin da aka faɗa na cimma buri, biyan buƙatu, yayewar damuwa, fita daga ƙunci, duka yana ɗauka. Sannan wa khasatan abin da suke faɗa yana nuna albarka, saboda ita mai albarka ce, alaiha salam, mai albarka ce. Saboda haka yana nuna albarka, yana bushara da samun albarka da samun zuriya mai albarka. Kuma idan mace ta yi wannan mafarki na Nana Fatima alaiha salam, yana nuna matsayinta a zuciyar mahaifinta. Mahaifinta tana da matsayi a gunsa a zuciyarta, yana jin ta a ransa sosai idan mace ta yi mafarkin a Sayyida Fatima. Kai ma namiji in kai kana da matsayi a zuciyar mahaifinka, yana ji da kai bayan duk wancan alkhairai da aka faɗa. Sannan mafarki na uku shine mafarkin Imamu Ali alaihi salam. Shi ma wannan mafarki ne da ba kowa yake yi ba. Shi ma mafarki ne na alkhairi da bushara da samun ilimi da samun sanin Allah. Kuma sannan idan zalunci da wato mugunta ya mamaye guri, idan kai mafarki da Sayyidina Ali a gurin, to ana bushara da gucewar zalunci ta zo, tabbatar da adalci ya zo, zalunci zai kau daga wannan gurin. Yanzu misali inda irin ƙasar mu ne Najeriya kai mafarkin Imamu Ali, to sai mu ta munna zaɓe ya taho, to sai mu ta munna yadda ƙasar nan ta cika da lalacewa da abubuwa marasa daɗi da ake ji. To.
To inda wani zai yi mafarkin Sayyidina Ali yana ta addu'a kan Allah ya kawo shugabanci na gari, to in yi mafarkin sai mu ta munna cewan gushewar zalunci ya zo a Najeriya, Allah zai tabbatar da shugabanci wanda za a yi adalci. Eh, to wannan yana bishara da haka. Sannan mafarki na huɗu, mafarkin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husainu as-Sibtaini kenan, Allah ya kara musu yadda. Shi ma wannan gaskiya ba duk kai ba. Eh, muna roƙon Allah ya lamunce mana mu gansu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana nuni a bisa alkhairi mai yawa da arziki cikakke da cikar burika da kuma cikar manufofi, mafarkinsu yana nuna haka. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.